Ice babu wata ni'ima da Allah zai ma wani sai ya jarabci wani da rashin son wannan. Duk abin da Allah zai baka ko a cikin gidanku, ai ga 'yan uwan Annabi Yusuf sun isa misali. Ai ɗan uwansu ne, ubansu ɗaya. ‘'Ya'ya 12 maza Annabi Yaquba ya haifa. Ɗaya daga ciki kuma Allah ya ɗauka ya ba daraja, shi ne Annabi Yusufa. Kaga caye la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kada ka kuskura ka gaya wa ‘'yan uwanka wannan ni'imar da Allah ya maka cewa inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wannan abin da ka gani cewa kaga taurari 11, kaga wata da rana suna maka sujjada, alama ce ta ɗaukaka. 11 nan ‘'yan uwanka ne, wata da ranar nan babanka ne da babanka, za ka wuce kowa a zamaninka. To in ‘'yan uwanka suka samu wannan labari cewa an yi ishara akan darajar da za a baka, za ka ɗanɗana kuɗanka. Da haka kaka gaya musu. To in har ba a fa samu ba fa, su hassadar ‘'yan uwan Annabi su ba fa ya fa zama ba ne, kafin ya zama ne suke son sai sun hana zama. Me suka ce? Sai ce fa yakidu laka kaida. Kun ga a nan ne aka samu kaidun rijali da kaidun nisa'i da kaidun shaiɗani. Kaidun rijali, fa yakidu laka kaida. Menene kaidun rijali? Uqtulu Yusufa. Wato idan maza suna maka hassada su ca za su yi a kashe ka. Shi kuma kaidun nisa'i, su kuma su jefa ka cikin matsala. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Shi kuma kaidu shaytani kana da'ifa, faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida shaytani kana da'ifa. To wanda yafi kowa shirin kaidi mai ƙarfi wanda ba za a fita ba in yana maka shi shine Allah. Kazalika kidina li Yusuf innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahil kafirina amhim ruwaida. Shi Allah sai ka kullo naka sai ya kulla maka abin da zai ware naka ya lalata naka. Saboda haka kun ga a nan yake cewa Sayyidina Umar ya ce duk wata ni'ima da Allah ya maka sai ka samu mahassada waɗanda za su dinga gurin Allah ya matar da wannan.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.